Wannan saƙo ne zuwa ga wata 'yar TikTok da ta yi tambaya akan maganan da Malam Nazifi Alkarmawi ya yi cewa idan mutum zai nemi auren mace zai iya leƙawa jikinta ko wani shashi na jikinta ya tabbatar da abin da yake buƙata ya gamsu, sannan a yi maganan aure. To wannan 'yar TikTok ta yi tambaya, ga amsa kuma za mu ba ta insha Allahu. Wannan magana an gina ta ne akan wani hadisi da Abu Dawuda da Tirmizi suka rawaito, kuma Imam Albani ya inganta wannan hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza kaɗaba ahadukum imra'atan, idan ɗayanku zai nemi mace, fa in istada an yanzura minha, in ya samu dama ya kalle ta, ma ya kallo izuwa ma ya da'uhu ila nikahiha, abin da zai kira shi zuwa ga ainihin aurenta, falyaf'al, to ya aikata haka. To a ƙarƙashin wannan ainihin hadisi da yake nuna in za ka aure mace ka ainihin ganta da kyau ka duba ta, to an sama maganganu na malamai a kai. Daga cikin malaman da suka tafi akan cewa akwai malamai da suka yi mabambantan bayanai, amma daga cikin malaman da suka tafi akan cewa za a iya duba hatta farjin nata, jikinta, akwai Ibn Hazm Az-Zahiri, wanda in ka duba cikin littafin shi Al-Muhalla, mujalladi na 9, shafi na 400 da ainihin 58, ya tafi akan wannan. Ya ce wa ƙala lahu an wa ƙala wa lahu an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kamata in namiji zai aure mace yayi duba zuwa ga abin da zai kira shi zuwa auren nata. An gane ko? Sai ya ce walau ila jasadiha kullihi, sai ya ce ko da duka jikinta ne, ko da duka jikinta zai duba. Wannan magana ce ta Ibn Hazm. Ya ce izan la nahaya fi zalika, babu hani akan wannan. Amma wannan ra'ayi ce ta Ibn Hazm. Shi Sheikh Nazif Alkarmawi ya yi bayani a bisa abin da ya sani na ilimi ne akan fatawa ta Ibn Hazamin. Ba Sheikh Nazif Alkarmawi ba ne ya halatta kallon farjin mace ko jikin mace yayin da kake nema ka aure ta. Amma wannan magana ta Ibn Hazamin akwai maganganun malamai da suka saba mai akan wannan fahimtar tasa. Jamhurul ulama sai hamma akwai wanda suka yi mai raddi. An fahimta ko? Suna cewa inna zahiral hadis, lallai zahirin wannan hadisin la yufhamu ala itlaqihi, ba a fahimta a bisa saki faɗin wannan hadisin, li'annan nazara, domin shi kallo ilal aurati, zuwa ga al'aura, haramun mutlaqan, haramun ne saki faɗi. An fahimta ko? Daga cikin waɗanda suka yi taliki akan maganan shi Ibn Hazamin akwai Imamun Nuni. Akwai Imamun Nuni ya ce wa haza galadun fahishun, har ma ya ce maganan Ibn Hazamin wannan wasa ce kawai ta alfasha. Bai kamata a ce mutum dan zai aure mace a ce sai ya duba menene al'auranta ba. An fahimta ko? Kamar shi a mazhaba ta Hanafiya, mazhaba ta ainihin Hanafiya da kuma wasu daga cikin malamai na Hanabila, ga abin da suke faɗa gami da maganan duba mace kallonta kamun ka aure ta. Cewa suka yi ya juzun nazaru ila ma ya zaharu adatun, an gane ku, ko ma yuzhiru adatan, ya halatta ai kallo abin da zai bayyanar da al'ada min almar'ati, na mace, fi baitiha, a cikin gidanta, kan ra'asa, kaman kanta, wal urqi, da wuya, wal yadaini, da ainihin hannayenta guda biyu, wal qadamain, da digadiganta. Wannan zaka iya kallo, in ji malamai na Hanafiya da malamai na Hanabila. Ba laifi in kana neman mace ka shiga cikin gida, ta wuce ta gabanka, ka kalle ta sama da ƙasa, hannunta da tafin hannunta, komai in yayi maka. Me hikimar haka? Saboda shi aure ana so in an yi shi ne a yi shi an nikahu da'imu, aure wanda za a dawwama ana yi. Kar ka aure mace sai daga baya kuma ka zo ka ga wani abu wanda bai maka ba. Hikimar haka kenan. An fahimta ko? Kamar yadda Ibni Abidina shi ma ya kawo, ya ce inna ma yanzuru ila wajhiha, abinda aka yadda mutum ya yi kawai ya kalla fuskanta, wa kaffaiha, da tafin hannunta, wa qadamaiha, da kafafuwanta, wala yazidu ala zalika, kar ya ƙara akan haka. To saboda haka shi Maulana ainihin Nazif Alkarmawi yana da madogara, madogaranta ita ce maganar Ibn Hazm Az-Zahiri. Su kuma jamhuriyar malaman Malikiya da Shafi'iyya suka ce la yajuzun nazaru, kallo baya halatta illa ilal wajhi wal kaffaini. Su abin da suka ce ma za a kalla fuska ne kawai da tafin hannu, fuska ne da me da tafin hannu. Sai ce li'annal wajha majma'ul muhasin, domin shi fuska shine matattaran duk wani kyawu na mace. Wal kaffani, Sai tafin hannu. An gane ko? Yadullani ala nu'umatil badani, suna nuni a bisa ainihin tabbatuwan kyawun jikinta. In ka ga hannunta zaka iya gane tana da kyau. An fahimta ko? Kamar yadda Imam Nuni ya magana a cikin sharhin Muslim, ya ce ya juzu an yanzura ila wajhiha, ya halatta namiji ya kalla fuskan matar da yake so ya aura, wa kaffaiha faqat, da tafin hannunta kawai, li'annahu innama yuradu bizalika aljamal, domin in ka kalla tafin hannunta ka kalla fuskanta, in kana nufin gane kyanta ne zaka gane kyanta a nan. An gane ko? Eh, zaka gane kyanta a nan. Wal badani, zai nuna kyawun fuskanta, zai kuma nuna kyawun jikinta. An gane ko? Wa yastadullu alaihi ma bil wajhi wal kaffaini, ya yi nuni a bisa abin da za a iya kallo shine hannunta da ainihin fuskanta. To saboda haka wannan shine ra'ayin malamai akan abin da ya shafi harkan aure. Eh, ba wai magana ce sake faɗi kawai da shi Imam Alkarmawi yayi ba tare da ainihin dalili ko hujja ba. To saboda haka nan wanda in ka duba cikin kaman Dr. Bakar Ismail ya kawo a cikin Alfiqhul Wadi, shi ma in ka duba zaka gani. Sannan wannan fatawa hatta Malam Musa Asadus Sunnah ai a kwanakin baya ya ba da fatawa shi ma akan cewa sai aka iya leƙa mace kamun ka aure ta. Duk irin wannan fahimta ce. Sannan shi wannan Malam Tijjani Guruntum shi cewa yayi ma miyan budurwa yana ƙara kaifin hadda, ma'ana za a iya zuwa a sha miyan bakin budurwa. To wannan duk wasu abubuwa ne waɗanda suna buƙatar bayani, abu ne wanda suka shafi ɓangaren fiƙihu. To saboda haka Allah ya sa mu dace, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.